Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. A rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ta shirya tsaf tare da sauran gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha domin ganin cewa an yi komai na wannan sallah da take zuwa lafiya, an kammala lafiya. Dama ba da tsaro irin waɗannan lokuta ba wai sabon abu bane a wurinmu, dama muna ba da tsaro. Haka zalika a wannan lokaci ma an yi tanadi da ya kamata na ganin cewa an yi komai na wannan sallah da take zuwa lafiya, an kammala lafiya. A shawarwarin da zamu ba wa al'umma shine, na farko, a waɗanda za su je wuraren da za a gudanar da sallar idi, kada su ɗauki wani abu a hannunsu ko a jikinsu wanda zai kawo zargi. Wannan aka ce masallaci za a je, abin da aka sani shine ka ɗauki abin da za ka zauna domin gudanar da sallah. A haka zalika kuma muna jan hankali ga iyaye a kula da ƙananan yara. Lokaci ne da akan yi ziyarce-ziyarce wanda kuma akwai ƙaruwa na motsi na al'umma akan tituna. Saboda haka a kula da ƙananan yara. A shekarun da suka gabata mun samu rahotanni na ɓatan yara, wadda wata ma akwai wacce ta manta ɗanta ma a cikin adaidaita. Saboda haka a kula da su, duk inda za su je a haɗa su da mai hankali. A ba fata ake ba, idan har an samu ɓatan yara, in an ga yaro wanda ba san daga ina yake ba ko an gan shi yana kuka, a yi ƙoƙari a ɗauke shi a kai shi police station da take kusa ko kuma gidan mai unguwa da yake kusa, wanda su kuma za su dangana da police station ɗin. Haka zalika kuma idan yaro ya ɓata ko yarinya ta ɓata, abin da ya kamata a yi, a je a kai rahoto a police station mafi kusa, wanda zai sa haka a sanar da duk police station da muke da su domin ganin cewa an gano iyayen yaro. A iyaye kuma su ƙara kula, kada a ba wa ƙananan yara tuƙi na ababen hawa da kuma waɗanda ba su cancanta ba, ba su da license, ba su da ƙwarewa. Ina ce ababen hawa ya haɗa kamar motoci, a sau da kuma babura. A guji ba wa ƙananan yara irin waɗannan abubuwa da kuma waɗanda ba su cancanta a ba su su tuƙa ababen hawa ba. Haka zalika kuma bayan wannan, masu ababen hawa da za su yi motsi a kan titi, a guji duk wani tuƙi na ganganci, gudu na wuce sa'a da kuma lodi, ɗaukar mutane ko kuma wani kaya ba bisa ƙa'ida ba, wanda haka ɗin yana haifar da wato haɗarurruka. Za ga yana kaiwa ga an rasa rai, an jikata na raunuka ko kuma an rasa dukiya. Saboda haka a kiyaye. To, wani hanzari ba gudu ba fa. A wannan lokaci, lokaci na sallah, lokaci ne na murna, lokaci ne na farin ciki, ba lokaci ne na baƙin ciki ba, lokaci ne na ziyara, ba lokaci ne na zama wuri ɗaya ba, lokaci ne na kowa yana walwala da wannan lokaci da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu ciki. Saboda haka duk wanda fa ya fito, al'umma suna zaman lafiya, al'umma suna cikin farin ciki, al'umma suna cikin nishaɗi, suka ce wai al'umma ba za su zauna lafiya ba da sunan harka ta faɗan daba, fashi, ƙwacen waya, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, to ko shakka babu fa duk wanda fa ya ce kule, to za fa mu ce cas. Duk wanda ya fito ya ce al'umma ba za su zauna lafiya ba, to duk shirin da ya kamata a ce an yi, mun yi shirin da ya kamata tare da sauran gamayya duk jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha domin tabbatar da tsaro. Wanda aka ce kuma ya fito zai yi din, to ba za mu kama mutum mu gurfanar da bincike tare da gurfanarwa a gaban kotu. Al'ummar jihar Kano, mu ne muku fatan alkhairi da fatan a yi sallah lafiya a kammala lafiya. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda nan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel. A yi sallah lafiya. Barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah.